Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen AES, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar da a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce an ƙara samun ci gaba fiye da yadda ake samu a yanzu haka a ƙungiyar AES, ma'ana ƙungiyar da take mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A halin yanzu dai, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin za ku ji yadda za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, za ka ji wasu abubuwa masu tarin yawa da suke faruwa a ƙungiyar AES, wanda mutane da yawa a halin yanzu suke son ci gaban wannan ƙungiya. Haka zalika, mutane da yawa suna bayyana cewa wannan ƙungiya tana mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar ne da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai wasu da yawa suna bayyana cewa muddin wannan ƙungiya ta daina aiki, to tabbas za a samu raguwar mutane da suke goyon shugaban ƙasar Nijar, wato kam Abdurrahman Tchiani, a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa ya dace a ce shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙarshen maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa suke goyon bayan cewa duk wata ƙasa wacce ba ta son ƙasar Jamhuriyar Nijar, to a san yadda za a yi domin a ɗauki mataki a kanta. Haka zalika, mutanen ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a koda yaushe suna ganin cewa ya dace a ce kowa ya bayyana irin ra'ayinsa dangane da wannan mulki da ake gabatarwa, haka zalika dangane da wannan ci gaba da wannan ƙungiya take kawowa ta AES a halin yanzu. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Faru da abin da ya shafi ƙasashen yankin Sahel. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyarsu ta ficewa daga kotun ƙasa da ƙasa ta ICC, wadda ke wato hukunta masu aikata manyan laifuka. Labarin ya bayyana ne yayin wani zaman taro da ministocin shari'a na ƙasashen uku na AES suka yi cikin ƙawance da suka yi kuma suka gudanar a birnin Yamai, wanda suke fatan maye gurbin kotun da wata kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka a yankin Sahel. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauki da ƙarin bayani.
A yayin zaman taron na birnin Yamai dai, ministocin shari'a na ƙasashen uku na AES sun dukufa wajen sa ido kan aiwatar da shawarwarin da aka bayar a taron birnin wanda ya gudana a watan Mayu da ya gabata, ciki har da batun sake nazarin haɗin gwiwa na shari'a ta game da masu manyan laifuka na ƙasa da ƙasa, kuma ganin cewa tun a wancan lokaci taron na Bamako ya tanadi kafa kotun da za ta hukunta masu manyan laifuka ta yankin Sahel ta AES, ake ganin ita ce za ta maye gurbin kotun ta ƙasa da ƙasa ta ICC idan suka fice daga cikinta.
Kuma cewar Alfred Emmanuel, masanin dokokin shari'a na ƙasa da ƙasa, idan har ƙasashen na AES na da wannan aniya, dokokin da suka kafa kotun ICC sun ba da izinin fita ga duk wanda yake buƙata.
Kundi wanda ya kafa CPI, cewa da Cour Penal International, ayar doka ta 127 tashi ta ba da inci ko ta ba da izini ga kowace ƙasa da ta janye idan ta ga dama. Kenan ba abu ne ba wanda yake liƙe wanda ake cewa idan ka shiga baka iya hita. Akwai ƙasashe da yawa na duniya waɗanda ba su cikin wannan kundin, kuma idan kun diba akwai waɗanda sun shiga kuma sun janye. Kenan wannan abu inci ne wanda aka ba kowane ƙasa ne ya shiga, ko idan wani lokaci ya ga alama abun bai mishi yakan iya janyewa, tunda ayar doka ta 127 ita ta ba da wannan hanya.
Duk da cewa batun ficewar ƙasashen Afirka daga wannan kotu batu ne da ya daɗe ana yin shi, amma kuma suna ganin cewa kasancewar kotun na sanya shugabanni da dama ko wasu masu ƙarfi cizawa da busawa, ganin yadda a wasu ƙasashen magabata ke karyawa inda babu gaba, musamman ma kan masu adawa. Sai dai ga ƙungiyar nan ta G25 Niger ta masu adawa da juyin mulkin da yawa kana a ƙasar ta Niger, ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar Tahiru Garka, na ganin cewa ita dai shari'a komin daɗewa tana iya kama mai laifi a duk inda ya shiga.
Kasan dalilin da suke son su hita da cikin wannan kotu ta ICC, tun lokacin da sun kai juyin mulki, mulkin kama karya ne suke yi. Laihuka da suke nan suna yi iri-iri, cikin waɗannan laihuka akwai waɗanda shari'a su ba za ta ƙariya ba. Kenan komi daɗiya wanda adda laihi za a nemo shi duk inda yake, ai shari'a wadda ya kamata. Mai laihi ya ɗauki laihin shi, wanda bai da laihi a sake shi. Mantuwa ce gare su ko ku ba sani ba yanda shari'o'i suke tahiya.
Sai dai ganin yadda daman kotun ICC da ke hukunta masu manyan laifuka ta daɗe tana shan suka daga sassa daban-daban, musamman ma manyan 'yan fafutuka masu kishin Afirka da ke ganin kotun a matsayin kotun da aka yi ta don gurfanar da 'yan Afirka kawai. Ɗaukan matakin ficewa daga cikinta da ƙasashen AES ke yi bai zo da wani mamaki ba, a cewar Dr. Ato Maiwa, malamin koyar da dokokin shari'a, wanda a ganinsa duk kotun da za a samar adalcinta ne zai sa a sami yarda a kanta.
Ba abun mamaki ba ne la'akari da yadda 'yan Afirka suka jima suna tuhumar wannan kotun da ɓangaranci da rashin adalci tsakankanin 'yan ƙasashen da suke cikin tsarin ta. La'akari da yadda akasarin waɗanda aka gurfanar suwa a gaban wannan kotun suka kasance 'yan Afirka ne. Sai dai tasirin wannan yunkuri tana da rauni dangance da yadda tsarin kotun ta duniya yake ba da damar a kama mutum ko da shina ɗan ƙasar da bata cikin tsarin wannan kotun bisa ga wasu dalilai na musamman.
Ministocin shari'a na ƙasashen uku sun kuma duba batutuwan da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa na shari'a da kuma tsaro a gidajen yari ta hanyar yin nazari da rattaba hannu kan daftarin yarjejeniyoyi da suka shafi taimakon juna na shari'a a kan batutuwan da suka shafi manyan laifuka da kuma batun miƙa mutanen da aka yanke wa hukunci.
To idan muka je ƙasar Chadi kuwa, majalisar dokokin ƙasar ce ta amince da ƙudurin doka mai yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima da ke tsawaita wa'adin mulkin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa 7, sannan ya tanadi tsawaita wa'adin 'yan majalisa na ƙasa. To sai da 'yan hamayya da dama sun ƙauracewa zaman kaɗa ƙuri'ar saboda nuna adawa su da wannan mataki. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
Da farko dai daftarin kwaskwari kundin tsarin mulkin ƙasar Chadi da aka gabatar ya shafi babi na 77 ne kawai, wanda ke haramtawa shugaban ƙasa jan ragamar jam'iyyar siyasa kafin daga bisani a faɗaɗa shi zuwa wasu batutuwa da dama. Hasali ma dai daftarin da majalisa ta amince da shi ya tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa daga shekaru 5 zuwa 7, wanda so ɗaya ne kawai za a iya sabuntawa. Sannan ya faɗaɗa wa'adin 'yan majalisa daga shekaru 5 zuwa 6, tare da ba da damar samar da mukami na mataimakin firaminista.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna bayyana yadda suke ganin cewa ya dace a ce an kawo ci gaba dangane da wannan lamarin na ƙungiyar AES, wanda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da haka. Duk wani mutum da yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana goyon bayan cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne na gari wanda a yanzu haka mutane da yawa suke alfahari da shi.
Haka zalika shugaba ne adali, haka zalika shugaba ne wanda mutane da yawa ya kamata a ce su yi koyi da shi, sakamakon irin yadda yake ba da gudunmawa 100% a kodayaushe. Babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu sakamakon wannan mulki da ake gabatarwa na soja. Domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa ci gaban da ake samu a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba za a samu bayan juyin mulkin da aka yi. Sai kuma ga shi an samu ci gaba wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ya fi na farar hula da aka yi, ma'ana mulkin farar hula da aka gabatar a shekarun baya. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole ka jinjina wa wannan ƙungiya ta AES sakamakon yadda take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Domin duk wanda yake bibiyar labarai a halin yanzu ya san cewa wannan ƙungiya ta AES ba ƙaramin amfani take ba. Haka zalika ba ƙaramin aiki take ba, wanda wasu da yawa sun bayyana cewa duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, babban burinsa shi ne ya ji an ce wannan ƙungiya ta AES za ta samu ci gaba. Haka zalika wannan ƙungiya ta AES za ta ƙara kawo wasu abubuwa masu tarin yawa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa abubuwan da ake kawowa a wannan ƙungiya ta AES abubuwa ne waɗanda za su gina ƙasar Jamhuriyar Nijar, su gina ƙasar Mali, su gina ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan ƙungiya? Haka zalika wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani? Haka zalika wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka? Kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan rahotanni sakamakon yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.